Yanzu yanzu ba da jimawa ba na ci karo da wani bidiyo da Malam Adam Ashaka ya saki, wanda a cikin sa aka ga ya zanta da wata yarinya wacce take bada labarin cin zarafin da wannan shahararren faston da ya shahara wajen batanci ga addinin Musulunci da ƙoƙarin cin zarafin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a faɗin social media, wanda ake cewa Muhammad bin Muhammad Bishara Dole. Ta bada labarin yadda aka kama su da ƙarfin tsiya, aka tafi da ita cikin wani gida tare da sauran yara, wai ake koya musu addinin Kiristanci. Sau uku suna yunkurin guduwa ana hana su, ƙarshe dai ta tsira. Malam Adam Ashaka ya wayoyi adan tafiya kan zargin da suka jima suna wannan mutumin a baya. Ko da yake dama a baya ya je wani ƙauye ya bankaɗo wata yarinya da ake ganin shine mata ciki, ga ma ɗan shege da suka haifa. To a yanzu dai asiri ya tono. Idan waɗannan maganin da yarinyar ta faɗa sun tabbata, ya rage na manyanmu na arewacin Najeriya, manyan jagoran addinin Musulunci, su san wani mataki za su ɗauka. Domin muna ganin kawai hakan nan yara suna fitowa ana sace su, ba a san waye sace su ba, ina aka kai su, duk ba a sani ba. Kwatsam sai ka ji an ce ga su can an mai da su Kiristoci a wata jiha. A daidai lokacin da mu namu wata ce da balagaggiya ta zo ta musulunta, ta shigo Musulunci, ya gani ya aura, amma duk da haka aka kama shi, aka je aka wahalar da shi. Inusa Yalo sai da ya kwashe shekaru 5 ko sama da haka a ɗaure, sannan daga baya aka sako shi. To mu wani mataki manyan mu za su ɗauka, jagoranmu na addini irin su Sarkin Kano, Sarkin Musulmai da sauransu? Wata wata lokaci bari mu saka muku wannan hira wacce Malam Adam Ashaka da ita wannan yarinya suka zanta, ta ba da labari filla-filla na abubuwan da suka faru tare da lokacin Malam Adam Ashaka akai.
Daga Islamiyya ne kenan ina dawowa, sai ban san shi ba, sai aka kama ni, aka ce lalle aka sa ni a cikin mota. Cikin motar ma da ƙarfi ne, ina ta yin kuka. To mutumin ma wai shi fasto ne. To sai aka kawo mu nan Doka, wai mu zo mu yi makaranta. To makarantar namu ma mun zo, abin da ake mana gaskiya bai kamata ba. Mu irin mu mata.
Kin ce mutumin da ya ɗauko ki Akwai wani abin da ya yi yunƙurin yi kafin ku iso Bauchi?
Shi. Eh.
Me ya faru?
Ya ce sam sai dai shi zai kwana da ni ko kuma ya kama mana hotel.
Ministrin Muhammad Muhammad Bishara Dole a nan Bauchi ko?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So yan uwa, kamar yadda kuka saurara daga bakin wannan baiwar Allah, wannan baiwar Allah da kuke gani, gudowa suka yi daga makarantar Muhammad Muhammad Bishara Dole wanda yake cikin garin Bauchi a unguwar Yelwa. Su biyu suka gudu. Wato abun takaicin shine asalin yaran nan musulmai ne, asalinsu musulmai ne. Za ku ji yanzu suna cewa za su je Islamiyya, aka kama su da ƙarfi, aka sa su a mota, aka zo aka ajiye su a makarantar Muhammad Muhammad Bishara Dole a cikin garin Bauchi a unguwar Yelwa. Yarinyar ta ce ya kai sau uku suna attempting din su gudu, Allah bai ba su nasara ba sai wannan karo. ‘Yan uwa suka kira daga cikin garin Bauchi, Malam Suleiman Bauchi yake bani labarin ga wa'insu bayan Allah guda biyu sun gudo daga makarantar Muhammad Muhammad Bishara Dole. Yana gaya min, instantly na buga mota na kama hanyar Bauchi. Yana gaya min, na kama hanyar Bauchi saboda in je in gansu, in yi magana da su, saboda dama akwai abubuwan da muke tunanin suna tafiya ba daidai ba a wannan makarantar. Saboda ba zan iya tuna ba, wata mata a cikin garin Gombe, mun taɓa waya da ita lokacin muna Jalingo, take gaya min akwai ɗanta ko shekara 18 bai ba, da ƙarfi aka kama shi aka ajiye shi a cikin wannan makarantar Muhammad Muhammad Bishara Dole. Ko balaga bai ba wallahi suka ajiye shi. Sannan ba zan manta ba, lokacin da Usman ya musulunta, muka kai shi wurin mahaifiyar shi a Ɗanja. Mahaifiyar ta ce almajiranci ta kai shi, su huɗu 'yan garin aka kai su almajiranci. Daga almajiranci ba a sake jin labarin ba, sun ɓata can kawai aka ji sun koma addinin Christianity. So saboda haka ba yanzu Kiristoci suka fara yin wannan abubuwan ba. A samu yara marasa galihu, almajirai, a ɗebe su a je a ajiye su wannan wurin, babu ma yanda za a yi ka gudu. Wannan yarinyar shekaran ta 17, shekaran ta 17, musulmai ne, 'ya'yan musulmai ne. Yanzu haka iyayensu ba san inda suke ba, an ɗauke su a zo a ɓoye su, iyayensu su ta neman su su rasa su. Wannan shine ba irin abun da yake bara. And the most painful part of it, shi wannan Muhammad Muhammad Bishara Dole, yanzu a gudun yarinyar za ku ji ran da ya kama su ma ya nemi ya je amfani da su, ya je zina da su a hotel. Bidiyo biyu nake so na yi, ita ɗaya Hafsat ɗin zan yi bidiyon ta daban, wanda shi wannan Muhammad Muhammad Bishara Dole Ya mayar da ita yadda ka san matan shi, yana kwanciya da ita ba dare ba rana, yana kwanciya da ita ba dare ba rana, yadda ita wannan take gaya mana. Kuma the most painful part of it, har yanzu Hafsat din ita bata samu ta gudu ba, amma tare da wannan aka kama su. Ranan da ya fara amfani da Hafsat din, yayi disvirgin ɗinta, ya zo ya ɗauke ta da daddare. Wani yare ta ce wallahi ta shigo cikin makarantar tana kuka, he take ba su labarin irin abin da ya mata. Makarantar shi ne, yana da lokacin da zai zo ya ɗau mata duk lokacin da ya ga dama, da safe da rana, ya je ya yi amfani da ke kuma ya dawo da ke ya aje, ko baki isa ki gudu ba. Wannan abun a ce na faruwa a cikin garin Bauchi, 'yan uwa. Mu ba mu ce a yadda da magana 100% ba, amma dole an yi bincike akan wannan matsiyacin Muhammad Muhammad Bishara Dole. Kwanaki na je wani ƙauye wajen mai da'awa, aka nuna min wani yaro, aka ce Muhammad Muhammad Bishara Dole ne wata yarinya ciki ta haifi wannan yaro. Na yi bidiyo na sa a social media, na ce idan maganar da na faɗa ƙarya yake, in shi ɗan halak ne a cikin uwarsa da ubansa, ya kai ni kotu. Ya kai? Bai kai kotu ba. Saboda me? Ya san maganar gaskiya ne. He tsabar abun kunya na wa'insu Kiristoci wai suka fito za su bashi kariya, suna cewa wai ai yayi wa yarinyan ciki ne tun yana musulunci kan ya koma Kiristawa. Iya binciken da suka yi kuma ƙarya ne. Church ya je gina a garin su, yarinya da ya mata ciki. Idan kafin ya koma Christianity ya mata ciki, me yasa aka sa yaron suna Yunana? Yunana ba sunan yaron. Amma saboda kuna ɗaurewa ƙarya gindi. Wannan Fasto Muhammad Muhammad Bishara Dole, mun sha gaya wa duniya asalin shi dama ɗan iska ne. Ba kalan iskancin da bai ba, ɓarawo ne, mazinaci ne na yankan shakku. Amma yawan suke kaman ƙiyayya ko wani abu ne. Ba kai kadai kake da ministry ba, ba kai kadai kake da wuraren da ake ajiye sabbin tuba. Fasto Umar Yusuf yana da shi. Mun taɓa fitowa muka yi accusing ɗin shi da yana kama mutane da ƙarfi yana ajiye su? Mun taɓa fitowa muka yi? Amma kai me yasa muke? Saboda gaske ne, saboda duk yadda ka lulluɓe ƙarya ya ta fito. Yanzu wannan yarinyar tana hannunmu, tana hannunmu yanzu haka. Billahi allazi la ilaha illa wata ce da ƙarfi wa'annan suka kama ta. Ƴan uwa musulmai, me yake damun mu? Ya za a ce irin wannan abu yana faruwa a cikin gari kamar Bauchi, a Yalwa a cikin Bauchi? Kai a ce wani ɗan iska ɗan Nijar, wani baƙin haure ya tsallako nan Najeriya da sunan addini, ya dinga kama 'ya'yan musulmai, yana zina da su, yana raping ɗinsu a cikin garin Bauchi. Wannan abu yana faruwa, 'ya'yan musulmai, wani tsinanne matsiyaci ɗan iska ya zo da sunan addini ya fake wannan addinin Christianity, yana ta zina, yana ta danne 'ya'yan mutane. Mu ba mu hana kowa ya addinin shi ba, ba mu hana ka yi kira zuwa ga addinin Christianity ba. Duk wanda ya koma Kirista, kai convincing din shi ya koma, ka ajiye shi, ka koya mar duk wannan, mu ba matsalar mu ba ne. Amma a kama mutane da ƙarfi kamar yadda yarinyar nan ta faɗa, ta ce za ta je Islamiyya aka kama ta. Yanzu iyayenta ba san inda take ba wajen wata nawa. Kuma yanzu ma guduwa ta yi ta fito, kuma ta ce akwai 'ya'yan musulmai da yawa a cikin wannan ministry na Muhammad Muhammad Bishara Dole a cikin garin Bauchi. Saboda haka, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za mu bar wannan abin ya dinga ta faruwa ba. Saboda haka ina kira ga manya-manyan malamin Bauchi da 'yan siyasa na cikin garin Bauchi da sarakanan gargajiya na cikin garin Bauchi, wannan yarinyar tana hannunmu. Muna kira a yi bincike akan wannan abun, a yi bincike. Ba mu ce a yadda ba, amma ku zo a yi bincike a cikin Yalwa, cikin garin Bauchi, Bauchin Yakubu. Wani ɗan iska ɗan Nijar ɗan matsiyaciya ya zo yana kama 'ya'yan musulmai, yana ajiye su, yana kidnapping ɗinsu, yana zina da su. Wannan yarinyar dan yi bidiyo da za ku ji ya ce Hafsat, wallahi ran da ya fara amfani da ita, yin disvirgin ɗinta, ta zo tana ba su labari, yaran nan ta wuni bata ci abinci ba, kawai tana kuka saboda ya keta mata alfarmanta. Kuma a ce wannan iskanci yana faruwa ba a Jos ba, ba a Jos ba, a cikin garin Bauchi. Da yawa daga cikin Kiristoci shi ba sa tare da wannan Muhammad Muhammad Bishara Dole. Da yawa daga cikin Kiristoci ba sa tare da shi. Saboda haka muna kira ga manya-manyan shugabanninmu na garin Bauchi, wannan yarinya tana hannunmu, ku zo a yi bincike, a je makarantar, a yi interview da yaran. Ya aka kuka zo nan? Da son ranku kuke zaune a nan, ko kuma an kama ku an ɓoye ku an yi forcing ɗinku? Yanzu ku duba wannan yarinyar, ga ta nan na sa muku screen ɗinta. Duk na sa muku ita a screen. Duk wanda yake bibiya na a social media ya san wannan yarinyar. Mahaifinta ne su biyu suka musulunta, mahaifinsu ya kore su a gidan. Lokacin da suka musulunta, na yi bidiyo, suka zo suka same ni a masauki na inda muke sauka.
Mahaifinsu ya kore su, ita da kanuwarta. Baban ya ce tun da sun musulunta ba su ba shi, ba shi ba su. Wannan yarinyar shekarar da 23, kanuwar da shekarar da 21, baban ya kore su. Muka ajiye su a wurinmu gidan wata baiwar Allah. Suka samu miji bayan wajen wata 4 muka aurar da su. Wallahi tallahi Kiristoci suka zo suka samu iyayen, suka zuga iyayen, kuma suka ɗauki nauyin iyayen, suka kai mu kotu. Yanzu da nake muku magana, wannan yarinya yanzu haka muna shari'anta a kotu. Mijinta aka kama shi har prison, sannan aka yi mijin da ya aure wannan yarinya har prison sannan aka kai shi. Kuma ba iyayenta ne ba suka kore ta ba saboda ta musulunta. Suka ce da Kiristan, ta ce ba za ta dawo ba, suka kore ta. Wani ya aure ta, amma an kai shi kotu. Sai yanzu ina da a ce ba da izinin iyayen aka kama ta muka aje ta, me kuke tunanin zai faru? Ku tuna wani case da aka yi na wani yaro yellow a Kano. Wani yaro yellow, wata yarinya auren ta fa yayi, auren ta ba, amma da Kiristoci suka da san da wajen shekara nawa a gidan yari. Amma mu yan uwa musulmai ba ma kula da irin wannan abubuwan, ya mu ɗauke shi ba komai ba. Yanzu ku duba wa'annan yaran musulmai ne, wannan matsiyacin yana ka, amma duk yan uwa musulmai ba su damu ba. Yan uwa musulmai, me yake damu mu? Me yake damu mu? Saboda haka
Ya ce wai ji shi wai ta shigo mota ta zo ta raka shi. To ita ma ta ya fita yadda da shi, bata ɗauka ko zai mata irin wannan ba, sai ya zagaye da ita bayan gari. Shi kenan sai ta dawo da kuka har ta gudu ta bar makaranta. Sai aka bibiye ta, aka sake aka dawo da ita.
So in na fahimci wannan, raping ɗinta ma yake nan.
Shine.
Tunda kin ga in ya fita da ita a matsayinta na malami, ba ta yi tsammanin zai ci amananta ba. Ya ce zo mu je wuri kaza, he ta bi shi. Bayan ta bi shi kuma he ta dawo tana kuka, which mean he forced her against her wish. That is, kin ga yin raping ɗinta kenan. Wannan raping ne. Sannan kuma har yanzu ita tana zama a makaranta, ta ci gaba da zama a makaranta har yanzu.
Suna nan. Su shugabannin, wasu daga cikin shugabannin ministries ɗin, kamar yadda shi jiya John ya gaya mana, ai akwai wanda suka ce abin da yake ya saba ma Christianity, su ma ba su yarda da abun ba. Kamar kwana 2 ai bai zuwa nan ɗin ko? To kun ci labarin a ina ya tafi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So yan uwa, kamar yadda kuka ji, dama bidiyon nan ci gaban wancan ne saboda bana so ya tsayi sosai. Wato
ita wannan baiwar Allah tare aka kama su da wannan Hafsat, wannan Muhammad Bishara Dole yake zuwa yake ɗaukanta, yana zuwa yana zina da ita, yana dawo da ita. Ita Hafsat ɗin take ba wa'annan labari, ran da ya fara amfani da ita, ran da ya fara disvirgin ɗinta, wuni ce tana kuka a cikin makaranta. Kuma the most painful part of it, har yanzu ita Hafsat ɗin tana wannan makarantar, bata samu ta gudu ba. Wayannan yaran Islamiyya ba za su je, wannan tsinannen ya kama su kawai ya je ya aje su. A ce irin wannan abu yana faruwa a cikin garin Bauchi, a Yelwa, a cikin garin Bauchi ana kama 'ya'yan musulmai, ana zuwa ana ajiye su da ana zina da su da sunan addini. Sai an yi magana a ce su Adamu Ashaka su suke kawo rashin zaman lafiya. Akwai wani rashin zaman lafiyan da ya fi wannan? Akwai wanda ya isa wa 'yar Kirista haka ya na rantse kowa ubanka a Najeriya, baka isa ka ɗauki 'yar Kirista without the knowledge of her family ka ajiye ta a wani waje kai amfani da ita kwana, wallahi baka isa ba. Kowa ubanka a Najeriya, baka isa ba. Ku duba Yellow a Kano, auren mace, aure fa aka yi, ita take son shi ba, ta balaga ya balaga, shekaran shi nawa a prison? Ga na wanda yarinya na ce ta Taraba, iyayenta ne ba suka kore ta a gidansu. Wannan yarinyar kowa ya sani, na yi hira da ita, dan sun musulun su baban su ya kore su, muka aurar da su. Sanda bayan mun aurar da su, Kiristoci suka zuga iyayen suka kai mu kotu, aka kama mijinta aka kai shi prison. Ƴan uwa, me yake damu? Kuma yanzu wannan Hafsat da wannan matsiyacin yake zina da ita ba dare ba rana, har yanzu tana makarantar shi. Wallahi in ba mu taimaki bayan Allah da bai, Allah ya tambaye mu.
Ina manyan 'yan siyasan Bauchi? Ina sarakanin Bauchi? Ina yan manyan malaman Bauchi? Muhammad Muhammad Bishara Dole, dole a yi gangami. Mu ba mu ce a yadda da abin da muka faɗa ba, amma yarinyar nan an yi hira da ita, gudowa suka yi daga makarantar. Ta ce akwai 'ya'yan musulmai da yawa a makarantar wanda suna so su gudu, ba su da hanyar da za su gudu. Saboda haka dole mu taimake su, a je a duba makarantar, a yi hira da su. Ya aka kuwa zo nan da sauran kuwa zo? Duk wanda ya zo da sauran shi a bar shi, wanda kuma aka yi kidnapping din shi aka ajiye shi, a taimake shi. Sannan wannan Muhammad Muhammad Bishara da za a kai shi kotu, dole he kotu ta yi hukunci akan shi, inda wannan maganganu suka tabbata gaskiya ne. Kawai a ce wani ƙazami, wani kucaki, wani tsinanne, la'ananne, ɗan iska ya zo ya kama 'ya'yan musulmai da mutuncinsu da komai, ya zo ya gina wuri ya ajiye da sunan addini, ya je ya dinga ta zina da su. Inna lillahi wa inna. Wallahi jiya muke hira da yarinyar nan, baka wanda ka ga sanda na kusan kuka. Akwai wani John, shi ma ya gudo. John din ya ce duk abin da Muhammad Muhammad Bishara Dole yake sun sani. Shi ma ya gudo. John ɗin ya ce wallahi haka kawai da daddare zai baka da motan shi, sai ya shiga kamar yana leƙa su, kawai ya ce ke zo, kawai biyo ni, ya ta shiga mota kawai ya tafi. To su matan in suka je suka raye su na ba sauran labarin, ai ya je yayi kaza da su, ya je yayi kaza da su. A wurin da yake zo yana zina da su, yana iskanci da su. Kuma da yawa daga cikin Kiristoci sun gane, dan shi John ya ce mana da yawa daga cikin Kiristoci ba sa tare da shi. Shi yana kwanaki da bayi da lafiya, kuka ji ya fito yana cewa ai Kiristoci da yawa ba suna mar addu'an ya mutu. To dan me ba za su ma addu'an ka mutu ba, kana bata musu addinin su? Kwanaki na faɗa, wannan Muhammad Muhammad asalin shi ɓarawo ne. Ƴan uwan shi a Nijar sun ga mana asalin shi tantirin ɗan iska ne. Ya rasa yadda zai yi, ya rasa yadda zai yi, kawai zai ce ya shiga cikin addinin Christianity. Ku kuma Kiristoci, kuskuren da kuke, duk wani kucakin da ya zo addinin ku sai ku bashi evangel. Kawai ya zo ya gina abin da ya zo ya fara neman kuɗin sa. Shi yana banda zina, yanzu yana da case ɗin raping da zina ya kai guda huɗu ko biyar yana da shi. Kwanaki wata yarinya da yau ciki na ce kai ni kotu in yana gaba ganin ƙarya ne. Shi yana da yawa daga cikin Kiristoci sun gane ba sa tare da shi. Saboda haka ƴan uwa, mu yi kanmu adalci. Muna kira ga Kiristoci da Musulmai, wannan Muhammad Muhammad Bishara Dole a je ministries ɗin shi, wannan yarinyar ta aure mu, kawai ayi bincike muke so. Ko ba za da a je ayi bincike, maganar da suka faɗa kan shi gaskiya ne ko ƙarya ne. Dan akwai zargi mai ƙarfi yana zina da mata da sunan addini. Wannan yana cin mutuncin addinin Christianity. Da is the reality. Ya nemi kuɗi.
Can wa masu kallo, Allah muku bayan sauraron wannan hira, ba shakka na san zukata sun shiga damuwa. Sai dai ba shiga damuwa ba, shin wani mataki za a ɗauka? Ba rubuce-rubuce da surutu a social media ba, wani mataki za a ɗauka na doka? Yanzu abin da ya rage wannan yarinya shine a miƙa ta ga jami'an tsaro. Shi wannan bawan Allah da ake tuhuma a gurfanar da shi a kotu, a fara bincike akan abin da ake zargin su na yi, a binciko shi kansa wannan gida. Idan ta tabbata cewa wannan bawan Allah yana safarar yara, ya cancanci a masa kowane irin hukunci da ake wa masu safarar yara. Ji nake kwanan nan mutane suka ɗauki doka a hannu a jihar Kaduna, a Maraba, sai kashe baiwar Allah bata ji ba bata gani ba, bisa zargin cewa wai ta je sata yara. Tare cewa irin waɗannan mutanen waɗanda ake zargi su ke sata yara ɗin suna tafiya suna mai da su Kiristoci. Da haka za mu ga wani ƙoƙari manyan mu za su yi. Idan ku har aka shiru magana wannan bawan Allah ta tafi a banza, in har ta tabbata bayan bincike ya aikata waɗannan laifuffuka, ba shakka mun ji kunya kuma kishin addinin mu ya zama na ƙarya. A irin wannan fagen ne za mu nuna cewa mu musulmai ne, muna son addinin mu, muna kishin addinin. Idan har muka ƙyale wannan magana ta tafi a banza, to mun zama banzaye shashashai, musamman in aka taso da maganar Inusa Yalo. To saboda haka wannan abu ya girmama ya kuma munana. Sannan a nan ne za mu gane irin makircin da makiya addinin mu suke mana. Kullum ɓata musulunci suna ake, a ce musulunci ta'addanci ne, addinin tursasawa ne. Kwanan nan America ta zo tana ta tuhumar cewa wai ana kashe Kiristoci a Najeriya, alhalin cewa ga irin ta'addancin da ake wa musulmi yana yawo a duniya ana gani. Yanzu ya kake gani da a ce wannan yarinya Kirista ce, musulmi suka kama ta da ƙarfin tsiya? Washington sai ta yi magana, Pentagon, ma'aikatar tsaron Amurka kanta sai ta san da abin. Da yanzu Amerika ta fara sa ido, me yasa ake wa musulmi wariya da nuna bangaranci da zalunci da danniya a wannan duniyar? Ko da yake da laifin musulman, yayin da musulman suka zamanto suna ƙarancin kishin addinin, sai makiyansu suka samu dama a kansu. Allah ubangiji kyauta. Da haka muna kira da ayi bincike akan lamarin wannan yarinya. Wannan bawan Allah a gaggauta fara bincikarsa. Idan laifinsa ya tabbata, wajibi ne a hukunta shi, a gurfanar da shi a kotu, a masa hukunci daidai da abin da yake aikata. Sannan wannan gida da aka ce an gano, dole a gano su ake ɗaukar nauyin gidan. Yana da alaka da ƙungiyoyin Kiristoci na Arewa, ƙungiyar CAN, ko kuwa a'a cin gashin kansa yake? Yana da alaka da wasu ƙungiyoyi na ƙasashen waje? Dole ne sai an yi wannan binciken. Sannan sauran jihohi ma a sa ido akan irin waɗannan gidaje. Allah ubangiji ya kyauta.